أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. 'Yan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu, insha Allahu yanzu za mu ɗan ƙara yin tsokaci game da abin da ya faru tsakanin Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasiru Kabara da kuma lauyoyinsa. Kamar yadda a jiya muka ɗan yi tsokaci, duba da rashin cikakken jawabi da ya zo mana, to a ce dai dama mun yi kokwanto ko da wani abu ya faru tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da wayannan lauyoyi. To wannan ba wani abu ne sabo ba a ce lauyoyi sun janye, sun daina kare wanda client ɗinsu. Kuma wannan ba wani abu ne sabo ba a ce shi client ya ce bai da lauyoyinsa ba, zai sauya wasu. Duk wannan ana yi, ba wani abu ne wai sabo ko ba na shiga ba. To kamar yadda insha Allah yanzu za mu ɗan danna muku ku ji daga su bakin lauyoyin. Shi Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, yana tuhumar lauyoyinsa da almundahana da kuma ha'intarsa, hatta rashin magana da suka sa shi a kotu bayan yana ji kuma da hankalinsa. To da ya yi zaton cewa sauya tuhuma ne yasa suka hana shi magana, amma daga baya da ya je zauna da su ya tambaye su meye dalilin da ya sa suka hana shi magana a kotu, to bai samu wata cikakkiyar amsa ba. Sai ke ganin shi kansa wannan wani shigo-shigo ba zurfi suke son su masa, wanda a lokacin da aka mai tambayoyi yana da amsoshin da zai iya bayarwa gamsassu a kotu, to amma suka hana shi magana. To daga baya dai ya dinga experiencing ɗin matsaloli daga su lauyoyin nasa, wanda yake ganin gaskiya akwai matsala. Yauwa, gaskiya akwai matsala. To wannan gurin faruwar matsalar sai ya sa ya ƙudurta cewa zai yanke alaƙa tsakaninsa da wannan lauyoyi, ya sauya wasu. Su kuma sanin haka da ganin haka sun kai ruwa rana wajen wasu maganganu da junansu. To kawai kafin shi ya barranta kansa daga su, su sai suka yi wuf suka barranta kansu daga shi, suka ce sun daina kare shi. Dama shi ya kaddara cewa zai magana cewa yana son sauyin lauyoyi gaskiya. Daga cikin wannan guda biyar ɗin kenan, daga cikin lauyoyinsa 13, wannan wanda suke ce su sun haɗe kansu abun nan ɗin nan. To wannan shine abin da ya faru a ɗan taƙaice. Da gaske ne lauyoyi sun janye, sun daina kare malam, amma su su biyar ne daga cikin su 13 saboda wasu dalilai. Wanda malam a kotu da ya tsaya jiya ran Laraba ya yi bayani cikakke game da abin da ya sa ya ce baya buƙatar wannan lauyoyi. To duk da daga baya su kuma mun ji daga ɓarin lauyoyin, wanda daga cikinsu ya fito ya maganganu, ya nuna cewa na abubuwa da malam ya faɗa ba haka ba ne. Wanda insha Allahu yanzu za mu danna a ji abubuwan da ya faɗa a gidajen rediyo na Kibla FM. Insha Allah za a ji shirin da suka yi da Dr. Fuad a Kibla FM da shi wannan lauya, wanda shi malam tuhumar da yake yi ya ce suna yi mai wasu tambayoyi, suna son su zirma shi. Shi kuma na ganin wani abun kuma yana da amsar da zai ba, amma sai su daƙile shi. Kuma in ya tambaye su ba sa ba shi cikakkiyar amsa akan wannan maganganu. Kamar maganar shiru da suka sa yayi, ya ce ba su ba shi amsa ba har yau. Sannan ya ce a cikin lauyoyin nasa akwai wanda suke tirsasa shi wai ya fito ya ce ba shi da hankali. Kamar da an tuhumi hankalinsa a kotu, wayan aka yi wannan ai za a wanke shi, waye waye. Shi ma ga wannan ba wata hujja ba ce da hankalinsa da kuma ya ce bai da hankali, kuma gashi an ba wa likitoci su je su bincika, kuma yanzu sun bincika sun dawo da sakamako cewa lafiya ƙalau yake. Saboda haka shi ma ne ya ƙi yarda da lauyoyi akan cewa gaskiya ba zai ce bai da hankali ba. Sannan kuma yana tuhumar su, yana zargin su cewa akwai kuɗinsa da suke karɓa. Aƙalla an karɓi wajen miliyan 15 akan cewa za a yi launching na taron manema labarai, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ana dai tatsa kuɗi a hannunsa. Yau duba da yanayin irin halin da yake ciki. To sannan kuma aka samu dai wata mafita ta fita daga su ɓangaren lauyoyin nasa, sun je sun haɗe da wancan ɗaya fatin da suke rigima. Ma'ana wasu sirrika da wasu abubuwa suna fita kamar sun haɗa kai su ma, ma'ana dai ha'inci dai ya shigo ta ko'ina. To wannan ya sa malam ya ce kuma da irin tambayoyin da ya ga suna yi masa da irin tursasawa da ya ga suna yi mai, ya ce gaskiya zai yanke alaƙa tsakaninsa da wannan lauyoyi. To kafin ya sai suka yi wuf su suka ce sun yanke alaƙa da shi. Wannan insha Allah ba wani abu ne, za mu ji yanzu abin da shi wannan barista zai yi a shirin da suka yi da Dr. Fuad. A saurare ta lafiya.
Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Ku kira brothers and sisters su gaya musu major development daga Kano State, Nigeria. Wato akwai wani lawyer wanda yake an accusing shi, lawyer ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yana cikin legal team nan wanda yake suna present case da kuma suna defend wannan client na against wasu charges. To development da kuma abinda muke ji shine cewa wai ya doki wani kudade, shani wani kuɗi ya zo cikin case ɗin, ari lawyer ya janye, ya withdraw. Wai ya withdraw saboda sha'anin kuɗi ne, wai aka karɓi wasu manya-manyan kudade naira da maganganu da dama. Me ya zo lawyer suka janye, suka withdraw from the case Sheikh Dr. Abdul Jabbar? Ku gyara zaman ku, yanzu nan za mu ji cikakke tattaunawar wannan. Shi lawyer kuma yana nan tare da mu cikin su ɗaya, ya yi magana, ya answer question right now. Website mu kiblafm.com. Roll it and let's go now. Awesome. Duk inda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, ina ce muku welcome to Kibla FM. Wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kamar kuka sani, case ɗin shi na yana court. Yana court an accusing shi with various offenses, ko mu ce crimes. To wannan abubuwan ya je ya zama legal case. Ana zuwa court, a shigo a tafi, a shigo a tafi. Wannan case ɗin ya take different turns. Amma lauyoyin shi waɗanda yake suna representing shi guda guda biyarin duka sun janye, sun withdraw from the case. Me yasa suka janye? A wannan magana ya shige ma mutane duhu. Cikin lauyoyin kuma akwai wani ɗaya wanda ya kan shi Barrister Rabiu daga Kano, Nigeria. Shi wannan Barrister Rabiu an accusing shi, aka ce wai wasu kudade ya ka karɓi wasu millions of naira da sunan wannan case ɗin nan ta kasa. Mene da gaskiyar magana da haka nan ne? Aka yi maganganu da dama a kan shi. Ya yi magana, ya join mu yanzu nan Kibla FM, ya warware muna gaskiyar maganan nan, domin ya kamata mu yi masa adalci, mu yi mishi tambayan, shi ya yi bayani. Sa'an nan kuma development da zai follow duka Kibla FM mun presenting shi as they come in. Amma wannan lokacin ga gabanin mu je mu yi mashi wannan lawyer nan sallama, waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM, ku jawo abokanan arzikinku da kuma wato friends and family members, ku ga musu muna live on Kibla FM exclusive. Za mu zo mu buɗe maganan nan. Me ya zo lauyoyi guda guda biyar suka quit, suka ce ba su represent Dr. Abdul Jabbar all of a sudden? Jiya da aka te kotun duka sun janye, guda guda biyarin duka ba su tafi kotun ba. Me yasa? Su wa suka take wannan decision na? Me yasa aka take wannan decision da accusation da aka level kan wannan lawyer nan, Barrister Rabiu nan kuma? Menene gaskiyar magana? Da bakin shi ya amsa wannan tambayoyin da zai masa da ba da ɓacin lokaci ba, za mu je straight to Kano State, Nigeria yanzu nan.
Alaikum salam.
Barrister Rabiu, na gajiya?
Ba gajiya, Dr. Fuad, ina gajiya?
Lafiya kalau, ya iyalinka, ko lafiya?
Alhamdulillah, Dr. Fuad, ya kwana biyu?
Alhamdulillah. Wato Barrister Rabiu, dalilin abin da yasa na kira, ina so in maka wani adalci ne. Ka gane ko?
Na'am, Dr. Na'am.
Eh, adalcin da nake so yi maka ne shine akwai wasu maganganun da Kibla FM wasu ke turo muna, muna ji. To wannan maganganun kuma in mutum na da rai, in kuka ji magana duka, ya kamata adalci shine ku tuntube mai shi. Ka gane ko? A yi mishi tambaya ya yi faɗi gaskiyar maganan da ya sani. To shine Barrister Rabiu, wasu na turo wasu maganganu cewa kamar cikin tafiyan da ake yi na ƙoƙari a kare hakkin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai kai akwai wasu wato baki ɗayan da ka yi da wasu mutane yan waje ta ɓangaren wato gabna, a sa'an nan kuma wannan kuma haɗin kai da ka yi da wannan yan wajen ya hana ka adalci cikin tafiyan nan, da kuma wani magana kuma kusan ɗaya ko biyu. To gaskiya Kibla FM muna so mu ji bakinka ne, mutan duniya kuma su ji bakinka, ya so muka je su ji kaman ga abin da ka faɗi. Ina ce shi zai fi alkhairi. Shi yasa na kira ka yi maka wannan tambayoyin nan.
To, Dr. Fuad, na gode matuƙa da wannan dama da ka bani da kuma wannan adalci da aka ce za a yi min. Kuma dama haka Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To, saboda haka Fasiki ba, ba ina cewa waɗanda suka kawo labarin fasikai ba ne ba. A'a, aya tana amfani akan kowa. Ko ba fasiki ne ya kawo magana ba, an ce a tsaya fatabayyanu, a tabbatar. Wanda wannan abin da kai yana cikin amfani da wannan ayan na fatabayyanu. An tusibu qauman bi jahalatin, dan kar ku je ku afkawa wasu mutane bisa jahilci, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina, daga ƙarshe kuma ku wayi gari kuna nadama akan abin da kuka yi. Sai haka na gode. Illa iyaka abin da zan ce a nan wajen, Dr. Fuad, shi ne. Kana ji na?
Da kyau, muna jinka.
Na'am?
Na'am.
Abin da nake so in ce shi ne, duk abin da aka faɗa a kaina da ya faru a tafiyar Malam ke tafiyar da case ɗinsa, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, sharri ne. Na yi wa Malam Abdul Jabbaru case tsakanina da Allah, kuma Allah yana gani, Allah ya sani. Idan na cuce shi ko na zalunce shi ko na yi masa wani yankan baya ta ƙarƙashin ƙasa, ina roƙon Allah ya saka masa. Don haka ba a yi wani abu da ni ko a kulle wata ƙofa da ni ko a yi wani sirri da ni don a cutar da shi ba. A'a, akwai abubuwan da muka samu saɓani mu da shi a harkar gudanar da shari'a. Yadda yake so a gudanar da shari'a ya saba da mu kuma yadda muke ganin ya dace a gudanar. Wannan shi ne abin da ya ba mu matsala da shi, har ta bayi zuwa cewa mu fita daga cikin case ɗin nan. Kuma aka yi hakan, muka fita. Ci gaba da shari'ar da wannan conflict ɗin, shi ya yi gabas, mu mun yi yamma. Daga ƙarshe case ɗin ba zai yiwu ba kuma zai cutu. To da mu bar shi ya cutu, gwanda mu fita mu ba shi dama ya ɗauko lauyoyin da za su iya samun haɗin kai da shi a yi case ɗin a tare, a gudu tare, a tsira tare. Wannan shine abin da yake akwai, Dr. Fuad.
Na'am, Barrister Rabiu, Kibla FM, muna godiya. Ma gabanin mu karkare kuma, mun samu labari wai wato wasu kudade ka karɓi, wasu kudade kuma ta kasa. Wannan kudaden mun ji adadin wai naira miliyan 15 ka karɓi wannan kudaden, amma baka specific ka gwada ina kuɗin ya fito, amma wai da sunan wannan case ɗin ka karɓi wannan kudaden nan, kudaden kuma yana nan tare da kai. Menene gaskiya game da wannan magana?
Shi ma wannan bayani, wannan labari shi ma ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne. Kuma abin da zan ce akan wannan labari, Dr. Fuad, shi ne, kana ji na?
Ina ji da kyau.
Duk sanda lauya ya karɓi wani kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, ba ce miliyan 15 ba, ko da naira 15 ne, to an tanadi a yi ƙararsa a wani kwamiti na lauyoyi. Nan za a bincika a tabbatar ya yi wannan laifin ko bai ba. Don haka muka ce a yi mu wannan kwamitin, ko ni kaɗai ake zargi ko duk ɗin ake zargi, a yi mu wannan kwamitin a je a tabbatar. In mun karɓa a hukunta mu, in ba mu karɓa ba mu ma kuma mu ɗauki mataki akan wanda ya ɓata mana suna.
Barrister wato Rabiu, another thing da muka ji cikin wannan abin da muke ji yake shigo muna Kibla FM, wai kai ne ka samu matsala, wani shawaran da ka kawo ne, shi shawaran kaman wai wasu na cewa kaman ka nuna cewa kaman ya kamata bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya declare kaman he's insane, shi mahaukaci ne. Wai wurin nan kuma kai ne ke da wannan wato shawara, kaka kawo wannan shawaran. Gaskiya ne shawaran ka ne ko da na team ɗin duka kuka yi wannan magana? Domin wai shi ya reject, ya ce
Shawaran ne, shawarar da ɗan jira mu muka shawaran ne aka ce na kawo?
Ka kawo shawara ya play kaman wato he's insane, mahaukaci ne, sai ya reject.
Ya pretending shi mahaukaci ne.
Na'am, also ka push wannan agendan nan, sai ya reject. Menene gaskiya magana?
Shi ma wannan ba gaskiya ba ne ba. Hasalan ma ni ne nake a ce shi mahaukaci ne, ba wannan ba gaskiya ba ne matuƙa da gaske.
Ka kake ƙoƙari a ce shi mahaukaci ne? Ka break, ba mu ji ka da kyau ba.
Ni nake korewa, rejecting, refusing. Ni nake kore a ce shi mahaukaci.
Na'am, na gane magananka.
Don haka duk wanda yake ni na kawo shawarar A ce shi mahaukaci ne, ya yi min ƙage kuma ba.
Ba za ka yafe ba?
Na?
Ka ce ba za ka yafe ba, ko dai me? Ba mu ji wurin da kyau ba.
Eh, nace duk wanda ya ce ni na kawo maganar ya ce shi mahaukaci ne, ya yi min ƙage, ya yi min sharri, kuma ƙarya yake.
Na'am. Okay, finally, Barrister Rabiu, wato kaga wanda suke saurara Kibla FM, kunnuwansu na buɗe, shi yasa nike aje maka tambayoyin nan domin su ji bakinka, ya fi wani ya faɗi. Ka fahimce ni ko? Ya fi wani ya faɗi. In ka kai magana sai a ce to ga maganan da aka ji bakinka. Yanzu Barrister Rabiu, wannan shawaran a wato lauyoyin ku janye from the case nan, ka nuna kaman saɓani da kuka samu tsakanin ku da kuma shi Dr. Abdul Jabbar, shi yasa kuka janye. In ka ce tsakanin mu, ka use a plural wurin nan, kana gwada kaman lauyoyin nan duka suna da irin fahimtanka da ra'ayinka cewa kama a janye wato legal team nan, ko dai a mutum ɗaya ne ko mutane biyu ne kawai sai sa aka janye. Menene gaskiya wannan magana?
A'a, ai shi yadda dalilin da ya janyo aka janye daga cikin wannan case, ai na gaya maka ɗazu. Mu ga baki ɗayan legal team ɗin mun samu saɓanin fahimta akan yadda za a gudanar da case ɗin, mu da shi wanda muke wakilta. Kuma mu biyar ne a wannan legal team ɗin.
Na'am, biyarin duka kun yi ra'ayi ɗaya kaman a janye case in ke za ku fita cikin case in.
Baki ɗaya mu biyar ɗin nan, da Barista Bakaro, da Barista Magashi, da Barista Bashir, da Barista Rabi'u, da Barista Ya'u. Mu wa'annan guda biyar ɗin mu ne muke kiran kanmu legal team. Mu ne muka samu saɓanin fahimta wajen yadda za a gudanar da shari'ar a wajen kare Malam Abdul Jabbar. Wannan saɓanin shi ya bayi zuwa fitar mu don ya samu damar ɗaukan lauyoyin da za su yi shari'ar ba tare da sun samu saɓani ba.
Barrister Rabiu, wannan janye wanda kuka yi nan, wasu suna gan kaman ai wato this is the wrong time, domin an soma case in, ana fata dai yanzu an make progress, sai gashi kuma kun zo kun janye. To yanzu janye wanda aka yi, wannan abin da ya sa aka janye na ba gan shi tun farko ba, sannan aka yadda a yi tafiya cikin sha'anin case in, ba shiga cikin case in ba, ku ga wannan farko ba? Kai zai maka tambaya na domin kai ke tare da mu. Na'am.
A'a, ita daman shari'a da kake ganin ta, duk sanda aka fara ana cikin yi, ai wasu abubuwa suna iya fitowa. Waɗanda sanda aka fara shari'ar ba su faru ba. Bari an baka misali da Fuad. Lokacin da aka fara shari'ar, an karanta masa tuhuma ya yi shiru? Ai ba a karanta masa tuhuma ya yi shiru da sanda ya fara zuwa gaban kotu da aka karanta masa tuhuma, ai ya amsa. Amma ana cikin yin shari'a kuma sai aka zo gaɓar da aka karanta masa tuhuma muka ce ya yi shiru. Mu muka ce ya yi shiru, kai ya amsa, ya yi shiru da bakinsa. Ai ka fahimci da ta Fuad?
Da kyau, na gani.
To aka to kaga wannan ai wani abu ne wanda ya bujiro bayan an fara shari'a. To aka duk sanda ake shari'a a gaban kotu, ai akwai abubuwan da za su iya bujurowa a lokacin da ake shari'a. Su aka wannan kuma abubuwan ba dole ne sanda aka fara shari'ar a hange su ko a san za su bujiro ba. To duk sanda kuma wannan abubuwan suka bujiro, sukan iya canja wa tafiyar salo, sukan kuma iya canja alaƙa da take tsakanin lauya da wanda ake wa shari'a. To shi ne abin da yake akwai.
Amma ba wani batun wani kuɗi ce ta yanzu tsakanin kai da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wato relationship na client da lawyer, akwai wani in existence ko dai bai exist kuma?
Akwai wani ne?
Akwai wani alaka na aiki tsakanin ku client da lawyer, ko dai ba ku da wani relationship as of now?
A yanzu ba mu da wani relationship mu da shi na lawyer da client, yanzu babu.
Babu. Ah, interesting. Ce ta yanzu da kuka dissolve wannan legal team na da kuka dissolve na, Akwai new team da za ku zo ku approach case da shi, ko dai kai dai ba ka cikin? Kuma yanzu ina son gane, are you part of the plan wanda za su zo back su kare case ɗin?
A ba na ciki, kuma wannan mutum biyar ɗin da na ambata, wanda suke ake kiran su legal team, su ma duk ba sa ciki ga baki ɗaya.
Interesting. Dukkan su sun quit, kuma ba za su dawo ba, za a zo da wani team sabo ne, ko dai ba ka san wannan ba?
A wannan ba mu sani ba, za a zo da wani team sabo ko ba za a zo da shi ba, wannan ba mu sani ba. Abin da dai muka sani shine wayannan mutum biyar sun fita, ba za su dawo ba.
Interesting. Finally, wa'anga mutane guda biyar da kuka withdraw na, Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi ya ce ku janye services ku, ko dai a ku ne kuka janye domin sabanin nan? Shine na karshe.
Eh, wannan me ya faru tsakanin mu da Sheikh Abdul Jabbar ya janyo wanda ya bayi zuwa fitan mu daga case ɗin, wannan ai tsakanin mu da shi ne. Ka san Dr. Fuad, da ma wani bayani, abin da ya faru tsakanin lauya da client. An haramta wa lauya ya fito ya faɗi wannan abin a duniya.
Confidentiality, na'am.
Saboda in ya faɗi wannan abin, to ya ci amanar client ɗinsa.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka shi yasa shi ya ce mu janye da kansa, a'a, mu ne muka janye da kanmu, wannan tsakanin mu da shi ne muka tattauna muka samu matsaya. Saboda haka waye ya bujiro da abun, waye ya bujiro da abun, wannan mu da shi ne.
Mun gani ƙwarai. A Kibla FM muna maka godiya ƙwarai, wato attorney barrister Rabiu, wanda yake yana cikin legal team na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ya ce wai yana cikin wanda yake sun withdraw services, ba su cikin case ɗin nan. Kuma mun ka an samu na tambayoyi da dama wanda yake ya mini daɗi an ji shi bakinka, domin in aka zarge aka yi ma wani accusation, in yana nan da rai ya kamata ya amsa, a ji shi bakin shi da kanshi. Ka fulfill wannan wato part da muna maka godiya ƙwarai, muna ce maka you have a good day, kuma salamu alaikum.
To ni ma na gode, na gode.
Thank you. Wanda kuke sauraron mon Kibla FM, kun ji muryan bawan Allah nan, wato former attorney ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake accusations na da yawa kan shi. An yi batun ya tattaba wasu kudade da yake karɓa na cikin batun wannan case ɗin, ya karɓi millions of naira, shi kuma ya deny, ya ce ba haka nan ba ne. An yi wasu maganganu kuma da dama cikin suna mishi tambayoyi, kun ji maganar shi kuma ya faɗi. Amma ya ce wai legal team nan su guda guda biyar ne, dukansu wai sun withdraw, sun janye, kuma dukansu wai suna da wani disagreement ne tsakanin wannan legal team da kuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar da yanda suke so a tafiyar da case ɗin, wai shi yasa suka janye, suka withdraw. Yanzu su wa za su representing case ɗin? Su wa za an komo a zo a kawo ga element nan su zo su pursue case nan? Shi ya ce wai shi dai ba shi cikin, kuma yana gan kuma sauran waɗanda suka fitan duka ba da su za a yi ba, ko ba wani agreement kamar an yi wannan case ɗin da su. Kibla FM nan mun kawo muku magana nan duka ɗaya bayan ɗaya as is, yana develop, yana fitowa da ku ji shi nan ganga first hand on Kibla FM. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka a kiran mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, za ka kira in an ba da dama. Ba kowane shiri muke budewa a yi magana ba, amma in mun ba da dama mun buɗe phone lines. In kana da contribution, you welcome to call in. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, and I hope dukan ku have a good day, and I ce
Kusan duk abubuwan da malam ya faɗa da irin kuma zarge-zarge da ake masa a gari, tunda labari ya riga ya fito. Ita magana zarar bunu ce, kamar zarar bunu take, kuma duk abin da aka binne shi wataran wani zai tono shi. To gashi dai ya ƙaƙƙaryata, ya musanta. A ciki akwai zargin da malam ya yi a ciki, ya ƙaƙƙaryata malam, ya musanta wannan. To amma a shi akan me malam zai masa ƙarya? Akan me malam zai mai sharri? Akan me malam zai faɗa abin da ba haka yake? Mu ɗalibansa da ya rene mu, mun san malam irin wannan abu baya ƙarya, baya makirci, baya yaudara, saboda ɗalibin Imamu Ali ne, mabiyin Imamu Ali ne, mabiyin Ahlul Bait ne, kuma mabiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙarya, ba ha'inci, ba yaudara. Wannan shi yasa muke biyayya gare shi, muke bin sa, muke da duk abubuwan da yake faɗa, saboda mun tabbatar mun yadda kuma da gaskiyarsa. Saboda haka ka zo kana wai ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, za ku ɗau haƙƙi.
An ba malam wai sati ɗaya, in bai appeal ba, su za su ɗau haƙƙi a kansa. To wannan ba wani so ake dai duk abu a dagula shari'a, duk abu a daddagula komai. Eh, to wannan ba wani abu ba ne. Eh, saboda ai sun san su lauyoyin daga su sai shi sai Allah aka yi maganganun. Wai ya kawo dalili, ya kawo kaza. To wani dalili zai kawo bayan ku ne dalilin? Daga ku sai shi sai Allah aka yi. Saboda haka za ku iya fito ku karyata shi, ku ce ba haka ba ne, kuma shi ba wata hujja zai iya kawowa in dai ba Allah ya sa ya rikodin ba ko wani abu ya faru irin wannan. Irin wannan almundahana ga ta nan kala kala tana faruwa. In dai ba rikodin aka yi ba, sai a masa a karyata, tunda daga ku sai shi sai Allah aka yi abun. A ce wai ya kawo hujja, wai ya nemi haƙƙinsa. Haƙƙi to da wace hujja zai kawo bayan ku ne a gurin? To yadda dai Allah yake, da yadda aka murɗa sai Allah ya fitar da gaskiya. In Allah ya da a cikin lauyoyin sai an samu wanda zai fito ya faɗi gaskiya da yadda Allah. Kuma muna nan muna ta addu'a, duk wanda sa hannunsa a cikin wannan zalunci, Allah ya wulaƙanta shi, ya ƙasƙantar da shi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya tana ta fita. Ko wannan mun gode Allah, addu'a ce take fitar da irin wannan gurɓatattun abubuwa. Za a yi ta tacewa, ana tankaɗewa, har sai an samu wanda za su tsaya tsakaninsu da Allah su yi wannan aiki. Yanzu za mu saurari shira ta biyu wadda aka yi a wani gidan rediyo shi ma a cikin garin Kano da shi wannan dai barista wanda ake yawan tuhuma, ake ta tuhumarsa cewa yayi kaza, yayi kaza.
Sunana Barista Rabiu Shu'aibu Abdullahi, ina ɗaya daga cikin legal team ɗin da suka janye yau daga wakiltar Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara a kotu. To, dalilinmu na janyewa daga wannan shari'a, wannan issue ne wanda yake tsakaninmu da client ɗinmu. Mu lauyoyi ne. A ƙa'idar aikin lauya, duk abin da ya faru tsakaninsa shi da client ɗinsa, to baya bayyanawa. Akwai abin da muke kira privilege of communication, ba ma bayyanawa. To don haka idan yanzu za mu amsa muku wannan tambaya, to za mu karya wannan doka tamu ta ƙa'idar aikin lauya. Don haka ba za mu ce komai a wannan ba, saboda dalili, magana ta gaskiya, doka ba ta ba mu dama mu gaya muku waɗannan abubuwa. To wayannan duk zarge-zarge da ya yi ƙarya ne, ba haka ba. Ga baki ɗayansu ba haka ba. Illa iyaka mu a fahimtar mu, wayannan zarge-zarge suna da alaƙa da professional misconduct na lauya. Lauya ya yi wani abu ba bisa ƙa'idar dokarsa ba. To shi kuma lauya idan ya yi wani abu ba bisa ƙa'idar dokarsa ba ta tsarin aiki, abin da aka tsara shi ne wanda ya yi wa wannan abin, client ɗin nasa, zai tafi ya je akwai inda aka tanada da zai je ya yi ƙorafi akan wannan lauya. To a wannan wajen a nan lauya zai kare kansa, kuma babu limitation, babu iyaka a wajen kare kan nan nasa. Ko wancan privilege of communication da yanzu ya hana mu yi magana da ku, babu shi, baya aiki a wannan wajen. Don haka nan wajen aka ya kamata ya tafi ya je ya gabatar da wannan ƙorafe-ƙorafensa. A nan ne mu kuma za mu bayyana duk abin da ya faru tsakaninmu da shi. Kuma muna umartarsa da ya tafi ya je ya yi wannan ƙarar. Domin in bai yi ba, daga nan zuwa sati za mu ɗauki matakin doka da ya dace a kansa. Wannan shi ne abin da za mu ce.
Barista, akwai batu da suke, ko in ce yake yi a gaban kotu, cewar kun ki gaya mar hujjar da kuka dogara cewar kar ya amsa wannan tuhume-tuhume da aka yi masa. Gashi kuma yanzu kotu ta tura an gwada kwakwalwarsa, an gwada kunnensa, an tabbatar lafiya lau yake. Wataƙila hakan ta janyo a tuhume shi kin amincewa, kun ki gayyana ma dalili.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kuma abin da zan ƙara a nan wajen shine, da yake amsawar misali, aka je aka ce a auna ƙwaƙwalwarsa, yanzu ba gashi an kawo an ce ƙwaƙwalwarsa lafiya lau ba. Shin amfanuwa ya yi da wannan ko cutuwa ya yi? Amma mu ba mu hana shi amsawa kuma mun ƙi masa bayanin dalilan rashin amsawa ba, ba haka ba ne.
Lauyoyin da suka gabata a gaban kotu a baya sun wuce adadin su biyar. Yanzu kuma mutum biyar ne suka ce sun janye. Hakan yana nufin cewar ragowar ba da yawunsu ba?
Ai wannan janyewa da aka yi, iya wannan mutum biyar su ne wanda ake kira legal team, su ne suka janye. Wanda ba sa ciki mu ba ma magana da yawunsu, ba ma magana a madadinsu. Wanda ba sa cikin mutum biyar ɗin nan da sunayensu aka lissafa a kan takarda.
Allah alam, Allah dai yana kallon da abin da ke faruwa, kuma baya zalunci, kuma ya hana maka da mai zalunci, kuma zai saka wanda aka zalunta, kuma addu'a wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce.
Saboda haka 'yan uwa, ya kamata wannan malami namu, inda mun yarda da da'awar da yake yi gaskiya ce, mun yarda da shi, mun yarda Allah ya da Annabi da Ahlul Bait yake karewa, to mu agaza masa, mu tallafa masa, mu taimaka masa. Dan ba na mantawa, farkon wannan shari'a da ake ta cikin ana ta maganganu, wani barista, attorney daga Yola, da ina da maganarsa da yadda yana cewa malam a ba shi shawara kada ya kuskure ya ɗau lauyoyi Hausawa 'yan arewa a cikin wannan case ɗin nasa, wallahi za su kai shi su baro shi, za a siye su. Tun kan a fara shari'a yake faɗar wannan, za a siye su, kai ya suke ɗau lauyoyi 'yan arewa, ya je ɗauko 'yan kudu arna kafirai, za su tsaya masa da amana, wallahi ba za su bari a cuta masa ba. Haka yayi ta kira, yayi ta kira, yayi ta kira. To yanzu gashi ba a ji kiran ba, an ji an ɗauko 'yan arewa, ga abin da kuma yake faruwa. To tunda kowa yanzu anan kuɗi yake bauta, da ka ba shi ɗan abu dumu shi kenan. To saboda haka ya kamata 'yan uwa wanda suka yi da kiran malam da da'awar da yake a wannan fage, shi za mu taimaka masa. Shi ya riga ya gama mana taimako, ya fito da mu daga duhun jahilci zuwa haske, daga duhun ɓata zuwa hasken shari'a. Saboda haka a nan shi mu kuma za mu taimaka masa, mu dafa masa, mu tallafa masa. Mai sisi, mai fucika, mai kwabo, 5, 10, 20, 30, 100, 1000, a hahaɗa, a hahaɗa, inda akwai asusu asusu na Ashabul Kahfi, a hahaɗa, a hahaɗa. Ga muna da groups groups a social media, aƙalla ko ni ina cikin group ya fi 50 na 'yan Ashabul Kahfi. To a nan group ɗin ko su a ce a samu mutum, duk mutum ya bada 1,000, kowane group yana ɗaukar mutum 257. Don Allah a haɗa, kowane ya bada 1,000, don Allah nawa za a tasa? Duk kuɗin da ake buƙata za mu iya samar da shi. Mu ɗau lauyoyin nan a ba su kuɗin nan, tunda yanzu abin ya zama na kuɗi kawai, wanda ya biya kuɗi da kawai shi kenan. Yanzu da an je an ba su miliyan 10 10 ko 30 30 ko miliyan 100 100, shi kenan sai a juya case. Saboda haka da Allah mu tashi tsaye mu taimaka wa wannan malami, kuma muna tare da shi, muna ƙara jaddada baya mu gare shi, ba gudu ba ja da baya. Za mu ci gaba da ba shi kariya ta kusa ko ta nesa, ta social media ko ta gida, ta waje, ta zahiri ko ta baɗini. Kuma muna nan muna ta addu'a har sai Allah ya ƙara bayyana gaskiya, ya fitar da ita, jama'a sun riga sun gane. Kuma duk da yanzu ma tana ta fita, ko wannan zaluncin da yake biyo baya duk ƙarin abin da muke nema ne, kuma ƙarin fitar gaskiya ne. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara dafa mana, ya fito da wannan jagora namu, ya ƙwato shi daga hannun magauta maƙiya, duk wasu azzalumai. Allah ya Ubangiji, kada ka ba su tasiri akan mutanen arziki. Dama haka gaskiya take, wanda suka riƙi gaskiya to suna shiga cikin musibu da bala'u irin wa'annan. Allah yana sallada musu wanda ba su kai su ba, su zo su yi ta wulaƙanta su. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi, ya kawo mana ƙarshen wannan, ya kawo mana ɗauki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.